Rikici ya ɓarke a Kannywood, jarumi Ali Nuhu ya maka jaruma Hannatu Bashir a kotu. Daga Muktar Yakubu. Jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Ali Nuhu Muhammad ya kai ƙarar babbar furodusa Hannatu Bashir a kotu bisa zarginta da ci masa mutunci ta hanyar gaya masa magana a saƙon tes. Lauyan Ali Nuhu, wato Salima Muhammad Sabo, ta ofishin lauya na ML Ibrahim & Co ta shigar da ƙarar ne a kotun majistare mai lamba 58 da ke unguwar Noman Salak a jihar Kano. Majiyar Focus News Hausa, mujallar fim, ta gano cewa Ali Nuhu ya yi ƙaran ne saboda akasin da aka samu kan aikin wani fim na Hannatu wanda aka yi alkawari da shi zai yi, amma ya saɓa. A ranar da aka yi alkawarin da shi zai je ɗaukar fim ɗin, wato 10 ga wannan wata na Oktoba, an tafi aikin ɗaukar fim ɗin ne, amma shi Ali bai samu zuwa location ɗin ba domin ya yi tafiya baya gari. Rashin zuwan nasa ya tilasta aka ɗage ɗaukar ɓangarensa a aikin zuwa rana ta gaba, amma a wannan ranar ma bai je ba. Kamar yadda ya faɗa musu, ya ce shi a ranar ne ma zai dawo, kuma ko ya dawo ma ba zai iya samun zuwa ba sai dai a rana ta gaba. Wannan abin ya ɓata ma Hannatu Bashir, wanda ita ma sananniyar jaruma ce, don haka ta tura masa saƙo a waya ta ce masa ba ta buƙatar aiki da shi. Saƙon wanda mujallar fim ta gani ya sa shi ma jarumin ya mayar mata da martani mai zafi, ya ce ta yi masa rashin kunya. Daga ƙarshe ya faɗa mata zai ɗauki mataki na shari'a a kanta, ita kuma ta ce tana jiran shi. Takardar ƙarar mai shafi 2 wanda lauyarsa ta shigar, Ali Nuhu ya shaidawa kotu cewa Hannatu mai kamfanin Hanan Sanaji Concept Limited ta tura masa text ne a ranar 10 ga watan Oktoba, inda ta faɗa masa cewa ya ƙi zuwa ya yi mata aikin fim, kuma hakan da ya yi mata bai dace ba kuma zalunci ne. A saƙon text ɗin dai da ya fara haɗa rigiman, farko dai Hannatu Bashir ta tura wa Ali Nuhu wannan saƙon bayan da ya duk dambarwar da muka lissafa muku a baya. Ta ce, "Salam, gaskiya ba ka yi min adalci ba, amma ba komi. Aikina tun watan da ya wuce na yi niyyar yi. Muka yi magana da Alolo, ya ce ka ce kana aiki, mu bari sai ka gama. Na ce ba matsala, ka faɗi lokacin da ya yi maka. Ya ce min ka ce 10 ga watan nan. Sau uku ina tambaye shi, 10 ga watan ya yi? Ya ce eh. Jiya na ce mishi, ya maganar zuwanka? Ya ce yau za ka dawo. Na ce masa babu matsala, idan ka dawo goben ma yi ɓangarenka. Yau kuma na ce mishi ya maganar goben? Ya ce min baka dawo ba, sai gobe. Na ce maka idan ka dawo goben za mu yi ɓangaren naka, saboda idan ya wuce goben akwai matsala. Ya ce shi ma ka ce masa goben ko ka dawo ba za ka samu damar yi ba saboda ka gaji, sai dai a bari rana ta gaba. Don haka na ce masa to ba matsala, na haƙura, kuma insha Allahu fim ko kyauta za ka yi min ba zan sake saka ka ba in Allah ya yarda." Bayan ta tura Ali Nuhu haka, shi kuma sai mata martani da cewa, "Mai na miki haka da za ki turo mini da irin wannan saƙon? Mai na miki haka da za ki turo mini da irin wannan saƙon? Tunda haka kika zaɓa, to ai shi kenan, babu komi." A cewar shi jarumi Ali Nuhu a martani da ya fara yi mata kafin maganar ta ƙara buɗe kanta. Haka dai suka ci gaba da musanyen tura saƙonni, wanda har sai da ta kai wato ta tura saƙon da ya sosa zuciyar jarumin, wanda jarumin ya tambaye ta ko ta biya shi kuɗi ne ko ta ba shi wani abu da har za ta kira cewa ya zalunce ta, wato uzurinsa ko kuma nata ya fi nashi ne. Har dai ƙarshe ta goranta masa cewa ta gode wa Allah cewa bai taɓa mata hanyar ko da sisi ba, amma fa ita ta sha yi masa hanyar ya samu alkhairi. Abin da ya tunzura jarumin kenan har ya yi mata martani da cewa shi take cewa ta taɓa masa hanyar wato da ya samu wani abu, sai ya fayyace mata dai zantuttuka da text ɗin ya yi ƙanƙantar da ba zai karantu ba a dai cikin wannan batu.
Wannan dambarwa daidai ta kai yake ce mata lalle baki da kunya, za kuwa ki fuskanci shari'a, tunda dai wannan abu da kika faɗa ya kamata ki je ki tabbatar da shari'a ita. Ita kuma ta ce ba fa sai an sha wahala ba, da zaran an kira ta za ta zo. Ali Nuhu ya ce ta saurari sammaci, ta ƙwace tana kwajira, wanda kuma haka aka yi nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Suna location suna gabatar da aiki aka kawo mata takardar sammaci na cewa ana ƙarata a kotu mai lamba 58 da ke Noman Sala a jihar Kano kan wannan rashin kunya da ta yi wa babban jarumi a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood, Ali Nuhu, wanda dai maganar da bata so ta hargitsa ta fito fili yadda ya kamata ba, amma daga fara yaɗa wannan labari tun daga safiyar yau ɗin nan 14 ga watan Oktoba shekara ta 2022, yanzu labarin ya shiga lungu da saƙo kan wannan dambarwa. Abin jira mu gani, shin waye ya fito da test ɗin da dukkan maganganun da aka yi tsakanin Hannatu Bashir da Ali Nuhu?